Kiran da Netanyahu ya yi, Firaministan Isra'il, da alamu bai shiga kunnen al'ummar Lebanon ba, kamar yadda suka bayyana da bakinsu. Duk da cewar tuni Isra'il ta fara kai hari akan yankin na Lebanon, amma duk da haka al'ummar Lebanon ɗin sun bayyana cewar wancan kira da Netanyahu yake yi babu wanda zai yi aiki da shi. Rahotanni da BBC ta wallafa a tattaunawarta da wasu daga cikin al'ummar Lebanon ɗin a yankin Beirut sun bayyana cewar sam waccan magana ba za ta yi tasiri ba. Guda daga cikinsu mai suna Yusuf Habal, a tattaunawarsa da wakilin BBC, ya bayyana cewar ƙwarai sun ji kiran da Netanyahu ya ko kuma shawarar da ya ba su na cewar su ƙaurace wa Hezbollah, idan ba haka ba kuma za su ɗanɗana kuɗarsu baki ɗaya. Amma ya bayyana cewar wannan kiran sam ba zai yi tasiri ba, domin kuwa babu wanda zai amfani da maganar Netanyahu da yawancin kira ga al'ummar Lebanon ɗin su ƙaurace wa Hezbollah. Da sauran mutane a Lebanon ɗin da wakilin BBC ya tattauna da su sun bayyana masa cewar waccan magana ba za ta yi tasiri a kunnensu ba. Idan za ku iya tunawa dai, a jiya Laraba, wato 9 ga watan 10 na shekarar 2024, mun kawo muku labarin yadda Netanyahu ya yi kira ga al'ummar Lebanon ɗin kansu ƙaurace wa Hezbollah, domin kuwa ita Isra'il rikicinsu tsakaninsu da Hezbollah ne. Al'amura da yana ci gaba da yamutsewa tare da samun musanyen kalamai da mabambantan hare-hare a Gabas ta Tsakiya, da al'amarin ke ci gaba da ɗaukar hankalin duniya har kawo wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.